أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a shafi na 78 a littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, wannan bugun da ke hannunmu, a kitabu ƙasar salafin safar, littafin ne da ke mana bayani akan yin ƙasar a cikin tafiya. Kuma ƙarƙashinsa muna babul jam'u bainar salatain fil hadar wa safar, muna babi na haɗa salloli guda biyu a lokacin da ake tafiya da kuma lokacin da ake zaman gida, wanda a wancan sati na sama da ya gabata mun karanta hadisi na farko da na biyu a cikin babu, shine hadisi na 326 da kuma hadisi na 327, wanda shi wancan hadisin farko hadisin Abu Huraira ne, sai kuma shi hadisi na wato Mu'az ibn Jabal, wanda ya rawato hadisin daga wurinsa shi ma Abu Tufail ne, shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne sahabi na ƙarshe wanda ya bar duniya. To wayancan hadisai mun yi bayani ne akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗa tsakanin sallolin azahar da la'asar a tafiyarsa da ya yi zuwa ga garin Tabuka. Kuma bayan wannan mun kawo hadisi shi ma na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Tabuka a wannan tafiya da ya sallallahu alaihi wasallama a zaman da yake zama, ba wai a cikin tafiyarsa ba, yana zaune yake fitowa ya haɗa azahar da la'asar ya koma cikin wato masaukinsa, ya ƙara fitowa lokacin magariba ya haɗa magariba da isha, kan nan ya koma cikin masaukinsa sallallahu alaihi wasallama. Mun gabatar da bayani wanda shi Ibn Abdulbarr yake cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wa'annan salloli wanda yake haɗawa, tabbas ana haɗa sallah ne a lokacin ɗaya daga cikinsu, ba wai jam'in suri ake yi ba. Wato jam'i na asuri ita ce jam'in da mutum zai yi kamar azahar a ƙarshen lokacin azahar, ta inda yana idan da azahar kuma lokacin la'asar ya shigo, za ka ga ya haɗa sallolin a haɗe, amma kuma a ainihi za ka tana cewa kowace sallah ya yi ta ne a cikin lokacinta. To wanda ita muke kira misali kamar jam'in suri. To amma abin da malamai suka tafi a kai shine wannan haɗa sallar da manzon Allah sallallahu alaihi aka ce yayi ba jam'in suri ba ce, wato imma a jam'i na taqdimi ko kuma jam'i na ta'khir, ko a yi sallah a farkon lokacin sallar ɗayanta ko kuma a yi sallah a cikin lokacin ɗayanta na ƙarshenta. Bi ma'ana ko ya haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar, ko a haɗa azahar da la'asar a lokacin la'asar. Wa'annan shine abin da ya tabbata manzon Allah sama na yi. Sai dai dalilin yin hakan a zaman gida to shine kuma za mu zo da bayanai a haka. Amma misali mutumin da yake cikin tafiya wanda yake ma'arufi ne, ana haɗa salloli ko jam'i taqdim ko kuma jam'i ta'khir. Duk da akwai malamai da suke kallon ma kamar yin hakan ma makaruhi ne mutum ya haɗa salloli. Daga ciki akwai Imam Malik ibn Anas wanda yake da wannan Muwaɗɗa ɗin, duk da ya kawo hadisan na shi ma a ciki. To bari mu shigo cikin wannan hadisin na 328. Malik ya ce haddathani an Malik an Nafi'u anna Abdullahi Ibn Umar, cewar hadisin daga Maliku ne daga Nafi'u anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umaru radiyallahu anhu ma, Allah ya da shi da shi da mahaifinsa, kala yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzara kasance idza ajila bihi sayr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan tafiya ta zan ta gaggawa ce a wurinsa, bai ma'ana yana buƙatar ya ƙarasa a wani waje da gaggawa, ya jima'u bainal maghrib wal isha, Yana haɗa tsakanin magariba da isha a lokaci guda idan ya zama tafiyar akwai gaggawa a cikin. Bari mu ɗauko muku asalin wannan magana daga wajen shi Abdullahi Ibn Umar ɗin, wanda yake shine rawi na hadisi, maybe zai fito mana da ainihin ma'anarta. Kamar da ya tabbata a cikin sahihin hadisi daga shi ɗansa Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, cewar Abdullahi Ibn Umar lokacin da aka je garin Makka, ana dawowa za su koma gida. Kuma me ya jawo koma gidansa shine an faɗa masa matarsa ta rasu, ita ce Safiya binta Abi Ubaid, matar shi Abdullahi Ibn Umar ɗin radiyallahu anhu ma da to ta rasu. To sai yake gaggawan ya tafi gurinta. To suna cikin tafiya, shi Salim yake cewa lokacin sallah yayi, domin suna koma, sai ce a ya dan dakata tukun. Suka cikin tafiya, ce a tsaya a yi sallah, ce ka dakata. To da haka bai tashi yin sallah ba sai da ainihin shafa'i ya ne ya bayyana. Shine na shafa'i ya bayyana ko kuma shafa'i ya ne ya ɓuya za mu ce. Shine an shiga lokacin ne ita a isha'i kenan. Sannan sai ya haɗa sallar magariba da kuma mai isha'i, shi Abdullahi Ibn Umar, in ji Salim ibn Abdullahi Ibn Umar. To kaga wannan shi ake kira wani abu ne yake gabansa, bari ya je ya yi. To kuma sai ya je ya aikata irin wannan, ya jinkirta sallarsa ta me ta magariba, bai yi ta ba sai a lokacin sallah ta me ta isha'i, shi Abdullahi Ibn Umar. Wannan yana nuna mana cewar wato babu laifi idan aka yi haka ɗin, tunda shi ne yake ba da labari da kansa, yake cewa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da karan kansa ya yi wannan aiki na haɗa salloli idan ya kasance yana da wani gaggawan abin da yake so ya rasta. Ta kan ɗan sami wani lokacin kana ta tafiya, kana ta sauri, bari in wuce guri kaza lokaci kaza. To akan wannan sai ya zo ya haɗa sallolinsa, ya jirkirta wannan, sai ya je ta a wancan lokacin. To wasu malamai suka ce to wannan yana nuna cewa lalle sai idan ya zama cewar akwai wani gaggawa na tafiya. Amma dai malamai suka ce a wannan yana daga cikin labarin da aka bayar, wani abin da manzon Allah ya aikata, amma bai yi hani cewar ka haɗa sallah ko da ita tafiyar bata samar da gaggawa ɗin ba. To kenan ko da gaggawan ko ba gaggawan za a yi sallah. Ina fata an fahimta, ko da gaggawan ko ba gaggawan za a yi sallah. Kana da dama ka haɗa wa'annan me wato sallolin. Kuma kamar inda ya tabbata cikin hadisi, wannan hadisin da muke karanta Imam Muslim ya rawato shi, kan nan kuma shi ma a Imam Bukhari ya rawato shi ta ɓangaren Imam Zuhuri an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar an Abdullahi Ibn Umar, ya ambaci irin wannan hadisin. A cikin bayanin yake bayanin cewar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sallaci sallah ta magariba ba har sai da shafaƙi ya ɓuya. Haka yake shi ma a ruwaya wanda Imam Abu Dawud da shi ma ya rawato mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa magariba da isha ne, amma a lokacin sallar me isha'i. Ina fata an fahimta, wannan ya haɗa. Hadisin da mu karanta nan gaba, shi Abdullahi ibn Abbas ma radiyallahu anhu ma ai wataran ya taɓa yi wa mutane huɗu ba, ko da ke bari mu bari mun zo kanta tunda shine hadisi na gaba, in ya so mu ambace saboda shi kuma haɗin sallah ce wacce take da alaƙa da zaman gida. Shine a haɗa sallah idan ana zaune me a gida, wanda kuma ba tafiya ake yi ba. Ina fata an fahimta. To shi yasa matafi yana da wannan damar. A wancan hadisin da makaranta na Mu'adh ibn Jabal yana tabbatar mana da cewa za ka iya haɗa salloli ko da ko ba a kan tafiyar kake ba, ka sauka, amma dai baka dawo gida ba, baka kuma ma ƙarasa ma inda ko kuma ka ma ƙarasa, amma dai a matsayin sunanka da matafi kake. Shine ka zo da kamar inda ya rinka zuwa ya shiga ya yi sallah a zahar da la'asar kan nan ya koma. A wata ruwa sai aka ce jam'i na takadimi, shine lokacin azahar ne sai ya fita ya haɗa azahar da me da la'asar, sai ya shiga kuma masaukinsa ya zauna. Lokacin magariba kuma sai ya fito ya haɗa magariba da me da isha'i. Kuma wannan kuma yana zaune a gida sai ya koma, yana zaune kai a masaukinsa sai kuma ya ƙara koma a cikin zamansa.
Kenan ba wai yana cikin tafiya ba ne ya sauka yi wannan sallar. A'a, ya ma samu lokaci ya sauka har an yi zama kusan na awowi kusan 24 wanda ana cikin nutsuwa ne. To kenan shi matafi zai iya wannan haɗa sallolin, babu laifi a cikinta, kamar inda ya tabbata a cikin waɗannan hadisan da muke gani. Manzala na iya haɗawa kan nan. Wannan bai rusa tsari na cewar ita sallah da kuke ta kallanta wato tana da lokaci ba. Manzan Allah ya ambaci lokuta na sallah ga baki ɗayansu, ya ambaci lokacin sallar azahar, la'asar, magariba, isha'i. Mala'ika Jibril ma ya sauka ya yi masa sallolin nan ga baki ɗaya. Kuma manzan Allah ya faɗa mana duk lokacin sallar nan. Kuma ya tabbata cikin Alƙur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Duk waɗannan bayanai akwai su. To amma menene ake kira lokaci na sallah? Lokacin sallah duk abin da manzon Allah ya aikata ko ya yi, to waɗannan su ne lokacin sallah. To shi sa idan kai jam'u taqdim sallaka ta yi daidai, in kai jam'u ta'khir shi ma sallaka ta daidai, idan kana matsayinka na mazaunin na matafi, kamar inda ya tabbata a nan gurin. Ina fata an fahimta. Wannan idza ajla bihi sayr da muke ta magana, idan yana da abin da ko da ba shi din ba ne, da aka daga lokaci a sai idan akwai wani abin da kake so ka fuskanta. Wannan bayani ne aka yi cewar manzon Allah na haka, kuma bai yi hani cewa kada a yi sabanin hakan ba. Kenan ko da ba gaggawa kake ba, babu laifi. Ina fata an fahimta. To hadisi na biyu, wa haddathni an Malik an Abu Zubair, shine al-Makki, sunansa Muhammad ibn Muslim, an Sa'id ibn Jubair an Abdullahi ibn Abbas qala, yace qala sallallahu alaihi wasallam, ko qala ce sallar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zuhr wal asr jami'an. Manzon Allah ya salla azhar da la'asar gaba ɗaya, wal maghrib wal isha jami'an, yayi sallar magariba da isha gaba ɗaya hada ta, fi gairi khawfin wala safar, ba yaƙi ake ba, ba lokacin tsoro ba ne, wala safar, ba kuma tafiya yake. Ƙala Malik, Maliku yake cewa a razalika kana fi maɗarin, ina kallon wannan a cikin tafiya ne, a cikin ruwa ne, kenan ruwan sama ake yi, shi yasa wannan zato ne da Imam Malik ya zo da shi, ba wai Imam Malik ya a'a, zato ne na ganin haka ne. To shi yasa a ruwaya wanda Imam Muslim ya rawato da kuma ashabu sunan daga shi Habib ibn Abi Thabit, wanda shi rawato daga wajen Abu Zubair din al-Makki, an Sa'id ibn Jubair an Abdullah bin Abbas din, ya faɗa ke cewa fi gairi khawfin wala matsar, yace ba tsoro ake ba, ba kuma ruwa ake ba. To kaga zaton da Maliku yake kenan an riga an aje ta. Wannan ya haɗa sallah, babu tsoro, babu sauransu. To shi yasa a cikin ruwayar wato ainihin aka tambaye shi Abdullahi bin Abbas, shi Sa'id ibn Jubair din yake shi Abdullahi bin Abbas, me yasa kake kallon manzon Allah ya aikata haka? Yana zaman gida, ba tafiya ya ba, ba yaƙi ake ciki ba, ba kuma ruwan sama ne ya sauka ba, haka kawai ya haɗa mai sallolinsa, ya haɗa magariba da isha, ya haɗa azahar da mai da la'asar a garin Madina sallallahu alaihi wasallama. Sai ke cewa ne ni ina kallon wato ya yi haka ne don kada ya ƙuntatawa al'ummarsa. Duk da wannan maganar akwai wani hadisi na Imam Dabarani da aka yi rafa'in hadisin, amma dai wannan ba tabbataccen magana ba ne. Cewar manzon Allah nake cewa fa'altu zalika, ni na aikata haka dan kada in kawo al'umma ta kunci. Kenan magana Ibnu Abbas da yake faɗa cewar magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yafi inganci shine ansar da shi Abdullahi ibn Abbas ya bawa Sa'id ibn Jubair, cewar abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa waɗannan salloli a zahar da la'asar, magariba da isha a garin Madina, babu tsoro, babu tafiya, babu ruwa. Ina fata an fahimta. Ya ce idan kada ya kuntata al'ummarsa. Duk da akwai wasu maganganu da dama, wasu malamai suna cewar kamar ɗaya daga cikin wasu malamai ke cewa yana kallon wannan abin ya faru ne saboda rashin lafiya. Wannan bayani ne na Imamun Nawawi, ya ce yana kallon akwai rashin lafiya a ciki. To amma kuma abin da ya zo mana a cikin wasu ruwaye wanda yake ma'arufi ne shine manzon Allah salla bi ashabihi ne, yayi sallar sahabbansa. To idan kuma shi bai da lafiya, su kuma sahabban fa? Da haka ba za a zo a ce saboda manzon Allah bai da lafiya ba shi ya haɗa sallah, To kuma su ma sahabban a ce su ma sai sun haɗa sallah saboda rashin lafiyarsa. Sai ake kallon wannan duk ba shine dalilin ba. Abin da yake ma'arufi shine dai manzon Allah sallallahu alaihi ya haɗa sallah. Wasu kuma suka ce a'a, akwai dalili cewar ai ruwa aka yi, abin da gayyim aka samu a garin Madina, aka samu gayyim, manzon Allah sallallahu ya yi sallah azhar, yana sallah azhar sai ya fahimci ashe har la'asar ta shiga, saboda yanayin garin an samu lullushi irin ba a iya, babu rana, babu wani abu. To bai iya ganewa ashe an riga an wuce lokacin azhar din, an doshi la'asar ba. Yace yana idarwa kawai sai ya ga azhar la'asar ta me ta shiga, sai ya haɗa ta. Suka ce wannan shi ne dalilin haɗawa ɗin. Amma shi wasu malaman suka ce a'a, wannan magana ce ba tabbatacciya ba, domin magana guda biyu aka faɗa. An yi magana haɗa azahar da la'asar da kuma magariba da me da isha. Da haka idan azahar da la'asar gayyim ne, to ita magariba da ishan fa akan mai manzon Allah sama ya haɗa ta? To shi yasa muke faɗa shi Abdullahi ibn Abbas wanda yake rawil hadith da ya rawaito wannan hadisin da kansa a cikin garin Basra ya yi kuɗi ba mai tsawo tun lokacin da aka yi sallar la'asar. Abdullahi bin Abbas yake ta kuɗi ba, yana ta yin kuɗi ba. Abdullahi bin Abbas bai daina kuɗi babba sai da aka shiga lokacin la'asar, aka shiga lokacin isha'i kai ba la'asar ba. Yana kuɗi ba tun la'asar. Ina fata an fahimta. To da ya tashi sai ya haɗa sallar magariba da me da isha'i a lokacin sallar isha'i a cikin barin Basara yana zaune. Kuma wannan dalilin da ya faru shine dalili ne na kuɗi ba kawai yake yi. In na ce da kai kuɗi ba, bari in fito da ita a fili, yana lakca. An gane me nake nufi? Shi Ibn Abbas din lakca yake yi. To cikin lakcarsa ne har lakcar ta ya tsawo, sai aka wuce wannan lokacin sallah ɗin, sai ya kasance ya haɗa magariba da isha'i. To saboda dama yana da masaniya akan wannan zancen na cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya haɗa salloli guda biyu, a zahar da la'asar, magariba da isha'i, babu tsoro, babu tafiya, kuma babu ruwa kamar inda ya zo a wayancan ruwayoyin. Ina fata maganar Maluku da yake maganar ruwa, na faɗa muku shi akan zato ne. Ya ce ara ina tunanin, ina ganin kamar ruwa ne ake yi aka haɗa. To wasu malaman ma sun ƙara gyara akan ruwan, kamar inda Imamu Zaila'i ya kawo a cikin sharhin da yawa na Muwaɗɗa na Imam Malik ɗinsa, cewa su abin da suka kawo sai suke ganin cewar a'a, suna kallon ruwan da aka yi ne ba ruwa ba ne mustadam, shine ba ruwa ba ne wanda yake dawwamamme. Domin kun san su wasu malaman suna ta maganganu a kan shi kan shi ma ruwa da zai sa a haɗa mai sallah ko kada a haɗa sallah. Ina fata an fahimta. Suna kallon sai ya zama ruwan yana iya jiƙe mutum jagab, kuma ya zama ruwa ne wanda yake dawwamamme ba mai yankewa ba, kamar marka marka kenan. To sai suke kallon cewa a'a, sallallahu alaihi wasallam wannan sallar da yayi na haɗa sallah yayi ta ne a ruwa wanda yake ba dawwamamme ba, shi yasa a zama abin mamaki. Amma dai abin da yake ma'arufi kawai ana haɗa sallah aka yi ruwa ne. Shi yasa suke kallon idan ruwan yayyaf ne ba za a haɗa sallah ba, idan ruwan kuma ba zai iya jika jiki ba suna kallon ba za a haɗa sallah ba. Amma dai asalin hadisin kawai shine ana haɗa sallah ne, ba maganar ruwa ake ba. Maganar wai an yi ruwa ba shi ake magana ba, maganar an yi iska ba shi ake magana ba, maganar an yi duhu ba shi ake magana ba. Duk wannan shi yasa wani lokacin a kallon sama muna yi a masallaci sai a ce bari mu duba ko akwai mai hadari, ko kuma hadarin zai yi ruwa ko kuma ba zai ruwa ba. Duk waɗannan ba su zama dalilin da zai sa a haɗa mai sallah ko a ƙi haɗa ta. Abin da ya zo tabbatar mana a ruwa ta Abdullahi bin Abbas shine ana haɗa sallah ne idan wani dalili ya kama don kada a samu mai kunci a rayuwa. To shi yasa wasu malaman suka rinka maganganu akan misali ko idan aka samu taɓo, za ku gani a cikin littattafanmu na fiqh cewa idan aka samu taɓo ko kuma aka samu azzuluma, aka samu duhu sosai inda babu haske, duhu ya yi duhu, ana ganin in aka yi magariba kuma aka koma gida, to aka ce za a kira sallar isha fa gaskiya ba kowa ba ne yake da me tocila da fitila ba, kuma wala Allah za a iya samun matsaloli. To sai liman ya ce to bari a haɗa sallah don mutane ya samu sauƙi. Ko idan kuma a'a an jima ma da ruwa amma garin akwai taɓo.
Idan akwai taɓo magariba za ka iya tsalle ka tsallaka nan ka tsallaka can. Amma idan kuma aka ce lokacin isha ne, gari an riga an samu zulma, wala Allah mutane za su riƙa faɗa cikin taɓo kuma wasu samu illa, to kuma sai liman ɗin ya haɗa sallah. Amma ita asalin ruwa idan ya zo, abin da yake sunna ma'arufi akan ruwa in aka yi ruwa shine hadisi wanda yake Imam al-Bukhari shi ma ya rawato shi. Ina fata an fahimta, ina ganin daga wajen Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. An tashi za a yi sallar Juma'a sai ruwa ya yanke. Da ruwa ya yanke sai ya umarci shi ladana, sai ya ce da ladan ɗin in ya zo gurin hayya ala salati ya ce ala sallu fi rihalikum, ku ce kowa ya salla aina a gidansa. Wannan shine abin da yake ma'arufi a ci abin nan. Bayan ya faɗi wannan magana ya ce haka na ji shi daga wajen manzon ku sallallahu alaihi wasallama. To haka abin da yake ma'arufi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga lokacin da aka samu ruwa ma ana tsuga ruwa, to aka tashi kiran sallah, wato ana gaya mutane kowa ya sallah ne a gida. Wannan ala sallu fi rihalikum din ba dole ba ne a faɗe ta da larabci, dan ba ta cikin kiran sallah, ku gane. Ana tare da ni? Yawwa, ita ba ta cikin kiran sallah, ita magana ne kake wa mutane. To shi yasa muna bayani akan abin da ya danganci, in muna bayani akan abin da ya danganci kiran sallah kamar inda yake shine daga Allahu akbar Allahu akbar har zuwa la ilaha illallah, wanda shi Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbihi wanda ya rawaito mana shi. Ina fata an fahimta, da kuma hadisan da muke da shi na Abu Mahzura da kuma sauran hadisai waɗanda aka ga yadda ake kira sallah a cikin bacci, kuma aka karantar da su, kuma aka samu tawaɗi'i na ru'uya. Manzon Allah ya ce wannan mafarki ne na gaskiya, kan nan kuma aka karantar da su Bilal da sauransu shi ɗin. Haka ma ta da iqama wanda yake ma'rufi ne, yana da iyaka. Amma misali kamar ala sallu fi rihalikum, wannan bayani ne. To shi kuma duk abin da yake bayani ne za a iya yin shi a kowane yare. Shi yasa ba za ka ce hayya ala salatu ba idan ka zo gaba ka ce to jama'a ka faɗa da Hausa kowa ya sallah ne a gida, don za su fi ganewa. Ina fata an fahimta. To jama'a kowa ya sallah a gida, jama'a kowa ya sallah ne a gida, wannan babu laifi a cikinsa, domin ala sallu fi rihalikum baya cikin kiran mai sallah. Ina fata an fahimta. Kawai dai saƙo aka ba mutane na kada su taho mai masallaci su zo su yi sallah. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan shine kusan abin da za mu ce da ku ya zama ma'arufi akan abin da ya danganci wato ruwan sama idan aka yi shi, shine kowa ya sallah a gida, kamar inda ya tabbata a hadisi na Abdullahi bin Abbas din wanda Imam Bukhari ya rawaito din. Ina fata an fahimta. To amma kuma za a yi hada sallah saboda ruwan sama? Eh, za a yi hada sallah saboda ruwan sama. Za a yi hada sallah saboda iska? Eh, za a yi hada sallah saboda iska. Za a yi hada sallah saboda duhu? Eh, za a iya yi. Za a yi hada sallah saboda tsananin sanyi. Misali an zo an ga sanyi yayi a ganin kai duk wanda ya bar nan ya shiga gida, to gaskiya fito da shi kamar an kuntata shi ne. Sai a ce akwai tsananin sanyi, bari magariba sai mu haɗa tsakanin magariba da me da isha, kowa ya koma, musamman al'umma da bata saba da sanyin ba. To sai a ce su koma. Za a iya yi don wannan? Malamai suka ce za a iya yi. Za a iya haɗa sallah saboda wani abu wanda aka hango in aka ce za a fito da magarib da isha ɗin za a samu kunci? Eh, za a iya yi. Ina fata an fahimta. Za a iya haɗa sallah saboda wata maslaha wanda shi liman ɗin ya hango al'umma ba su hango ba? Eh, za a iya yi. Amma za a dinga haɗa sallah kullum kawai da an ɗan samu ƴan ƙaramar dama, to wannan kuma ta saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. Domin shi abin da yake a zamanin manzon Allah sallama shine wannan haɗa sallah akan zaman gida ba abu ba ne wanda ya zama mai ma'arufi sosai a zamaninsa, duk da ana samun wasu matsaloli da sauransu. Ku dai gane ba gurare ba ne da ake musu ruwa kamar yadda ake mana mai ruwa a nan. Duk da mun samu ruwaya da aka yi masa sati ana ruwa, wanda shi kuma hadisi ne ma'arufi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci na sallar Juma'a, Wani mutum ya roƙo ya ce, ya Rasulullahi, halakal mawashi, akwai fa matsaloli irin dabbobi fa da sauransu, bishiyu da sauransu da ake ci, dabbobi suke ci da sauransu, an samu matsala. Ya ce to shi ke roƙa mana Allah ya roƙa mana ruwa. Shi ke manzala ɗaga hannu sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ruwa. Da ya roƙi ruwa, kun san addu'ar manzon Allah ba irin tamu bace. To kuma sai aka fara ruwa sai da juma'a ta zagayo. Wannan mutumin da ko kuma wani ya kuma leƙo ran juma'a ya ce ya Rasulullahi akwai matsala. Ya ce hanya ta yanke, ga abubuwa sun sa, ga shi nan duk an samu matsala, ruwan da yanzu ya zama matsala. Ya ce to shi kenan. Ya ce hawalaina wala alaina alal akami wa dira wa manabitu shajar. Ya ce gefe gefe mu ba akan mu ba, a can inda bishiyu suke tsiro, ba nan gurin ba. A gaban sai suka ga hadarin na darewa yana koma gefe gefen gari. To an musu wannan ruwa nan shine abin da za mu iya sani na an yi musu ruwa wanda yake dogo ne, ba mutane ba ne da ake yawan yi musu mai ruwa ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma'aru ba wai mu ce da ku sunna ba ne a wurinsa dawwama wajen haɗa mai sallah. Ina fata an fahimta, amma dai an samu ya haɗa ɗin. Shi yasa suka ce to mutum ya ɗauke ta ada ka rinka haɗa sallah kowane lokaci, to shi kuma an samu mai matsala. Amma idan dalili ya kama, wani dalili ya kama, ka dubi al'umarka, ka dubi sauransu, to za ka iya haɗa mai sallah wanda dalili ne ya kama. Mutum ya duba dalili ce ka akwai fa dalili fa ya kamata a haɗa sallah. Kan wani dalilin bai da wani alaƙa da ruwa ko kuma wani abu, a babu. Duk abin da zai iya zama dalili kawai, duk abin da zai iya zama mai dalili ga al'umma kuma zai kawo musu sauƙi ya ɗauke musu wani kunci. To shine za mu koma fassara Abdullahi bin Abbas ya ce yuri da Allah ya haraj ummatahu, ya yi hakan ne da nufin kada ya ƙuntata ita mai wato al'ummarsa. To nake cewa haddathani an Maluku, ya ban labari daga Maluku, an Nafi'u, daga dai Nafi'un dai, anna Abdullahi bin Umar, cewa Abdullahi bin Umar kana ya kasance idza jama'al umara bainal maghrib wal isha fil matari jama'a ma'ahu. To shi kuma Abdullahi bin Umaru idan ya ga shugabanni limamai sun hada tsakanin magariba da isha a saboda dalilin me ruwa, yana yin jam'in tare da su, baya fita. Duk da kun san Abdullahi bin Umar mutum ne da baya ɗaukar wani abu wanda ya saba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya taɓa zuwa wani masallaci zai yi sallah a cikin masallacin, bayan an kira sallah an yi komai, sai ya ji ladanin na cewa assala assala assala, sai ce inni la usalli fi masjidin fihi bid'a. Ya ce ni ba zan yi sallah a masallacin da yake akwai bid'a a ciki ba, domin wannan kalmar da ya rinka cewa assala assala ba ta cikin sunna. Ina fata an fahimta, kamar da ake cewa sallah ta zo liman ya me ya zo a tsaya a tashi, irin waɗannan abubuwa. To Abdullahi bin Umar ya fita, amma yake faɗa cewa idza jama'al umara, idan shugabanni suka haɗa sallah, shi Abdullahi bin Umar yake faɗa, ake cewa a kansa a saboda suka haɗa tsakanin magariba zuwa isha da isha saboda dalilin me ruwa, to shi ma na jam'in tare da su. To shi yasa kuma ba a so mutum ya zo dan limamai sun yi haɗa sallah kai kuma ka zo ka ce kai me ba za ka haɗa ba. Muna akwai masu wannan matsalar sosai. Za ka zo ka tara an shigo masallaci limamai za su haɗa me sallah sai ka fita. Wannan tawaye. Idan ba ta ma ba ka haɗa sallar, in ka je wani waje ka sake. Ina fata an fahimta. Wannan shine wayewa ta addini. To kuma sai a zauna mai lafiya. Ina fata shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin umarninsa an taɓa yin sallah ya ga wasu mutane sun ware ba su yi sallah ba. Yake ce da su ba idan sallah, yake ce me ya hane ku ku yi sallah tare da mu? A wata ruwa yake ce da ɗaya daga cikin kai ba musulmi ba ne ne? Ya ce a'a, mun yi sallah ne a can gidajenmu, can unguwanninmu kafin mu zo nan. Sai ce to in kun yi sallah unguwanninku a wurarenku kuka zo masallaci kun ka ga ana yin sallah, to ku yi sallar nan dai tare da su a masallaci sai ta zama muku mai nafila, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba a so mutum ya yi tawayen fita daga mai masallaci. Shi yasa in aka kira sallah, kamar yadda Abu Hurairah yake faɗa, idan aka kira sallah a masallaci, wata ran an kira sallah a masallaci sai ga wani ya fita, Sai yake cewa amma haza faqad asa Abul Qasim. Yace kun ga wannan ya saba baban Qasim Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana laifi ne a kira sallah ba ka fita daga masallaci, za ka zauna a masallacin. Laifi ne za a yi sallah a masallaci ka fice, wannan laifi ne, ba a so. Da haka idan suka haɗe sallah a masallaci ba ka yadda da haɗa sallansu ba, ka dai bi su. Ina fata an fahimta, ka bi su a yi sallar me tare da kai. In ya so tun da kai baka yadda ba, in ka ji wani masallacin sai ka me, sai ka sake. Amma babban kuskure ne wajen liman zai haɗa sallah kawai ka zo ka fita. To wannan ba shine karantarwa ta addinin musulunci ba. Domin su abin da sabon manzala suka tashi a kai gaskiya ba sa yi wa limamansu tawaye, ba sa yi, suna bin su ne kamar da Abdullahi bin Umar yake cewa idan suka yake aikata, idan suka yi jam'in sallar su, to shi ma yakan yi jam'in me tare da su, shi Abdullahi bin Umar. Da haka kai ma idan aka yi jam'in, kai ma kai jam'in me tare da su. Amma na bayani ne a cikin ruwa, an gane, duk da kaga wasu suna kallon cewa in ruwan ne ba jam'in za a yi ba, sai dai a ce ala sallu me fi rihalikum, a ce kowa ya salla a gida. To daga lokacin da aka ce kowa ya salla a gida, shikenan duk wanda ya salla a gida ya samu ladan jam'in, domin ya bi umarnin limaman da kuma shugabannin masallacin. Domin an ce ka salla a gida, to shikenan an ɗauke maka wahala. To wannan kuma babu laifi ka jam'i da iyalanka. Ina fata an fahimta, babu laifi sai ka jam'i tare da iyalanka, dan ba laifi ba ne ka jam'i tare da iyalanka. Ya tabbata cikin hadisi wata ran manzon Allah ya dawo, kamar inda ya zo cewa an yi sallah a masallaci, sai ya koma gida wa jama'a bi ahlihi, ya yi jam'i tare da me iyalansa. Da haka babu laifi sai ka koma gida kai ma ka jam'i tare da iyalanka. Amma dai kada ka zo masallaci za a yi sallah a haɗa sallah ka ce kai kawai ka fita. Wannan kuma ya zama al'ada da yawa yanzu, za ka zo ka tara wasu kawai suna ficewa. To tawaye ne, kuma shari'a ba ta son wannan. An gane? Ba wai an takura ka ba ne, kamar da nake ina ƙara maimaita ne, ba takura ka aka yi ba ka yarda da wannan sallar. A'a, idan kai ka ji hankalinka bai baka akan sallar ba, sai ka yi sallar, sai ka je can ka mi canza. Anas ibn Malik, kamar inda Yahya ibn Sa'id al-Ansari yake faɗa, ya ce wallahi wata ran an yi sallah ta Juma'a, ana idan da sallar Juma'a sai suka tara Anas ɗan Malik kuma na sallah bayan an taso. Suka ce me yake? Ce la'asar yake yi. Saboda lokacin su 'yan Banu Umayya suna jinkirta me sallah, lokacin tana tsawon lokacin har a shiga cikin lokacin wata sallah. To amma kuma duk da haka yana bin su, duk abin da suke so su yi sai ya bi su ɗin. Akwai Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa ya rawaito hadisi daga Ibnu Jurayj yake tambaya a tsa'i, yake ba shi labari cewar limamin su baya yana jinkirta sallah. Ya ce a ni dai na fi so da ya yi sallar jam'in ko da rana ta kai ga duwatsu ba da bata faɗi ba, a tsaya a yi sallar jam'in la'asar ɗin, kada a haƙura, kada a ce a'a ba za a yi ba, kada ka zo ka ce kai sallah a karan ka dai jira liman ɗin a yi sallar tare da shi. Ya ce Imamu na la yatimmu ruku, ya ce liman mu baya cika ruku, ya ce fa atim anta, kai ka cika ruku. Ya ce la yatimmu sujud, baya cika sujud, ce fa atim anta wa in sallama wa sarafa, kai ka cika ko da ya sallame ya tafi. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk wanda yake bibiyar tarihi zai ga wato yadda sahabbai suka rinka bin wasu mutane da tarihi ya nuna ma mutanen banza ne, amma suna bin su. Sun bi su Ubaidullahi Muktar ibn Ubaid sallah, wanda yana da awar ma ana masa wahayi da sauransu, amma suka rinka bin shi sallah duk da haka. Ina fata an fahimta. Ba su sahabbai ba wanda ba sa bin sallah irin wa'annan mutane, za su bi ka saboda kai shugaba ne a kansu, domin kin bin shugaba sallah kuma kamar tawaye ne gare shi. Amma ba mamaki in ka bi shi ka ji bata ma ba sai ka je ka mi kai taka kai kaɗai, babu wanda ya hana ka tsakaninka da Ubangijinka kuma. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da yake cewa shi Abdullahi Ibn Umar ya kasance idan shugabanni suka haɗa tsakanin magariba da isha'i fil madari a cikin ruwa, wato jama'a ma'ahu, yana jam'i tare da su. To magana da zan faɗa kafin mu ci gaba a nan gurin shine, idan liman ya haɗa sallah ba dole ba ne kai ya zama ka fi liman sanin dalilin haɗa mai sallarsa, domin shi ne shugaba. Wannan shi ne abin da ake buƙata a sallah. Sallah akwai shugabanci a ciki. Ba maki shi akwai abin da ya hango wanda kai baka hango shi da kuma ya sa ya haɗa mai sallah. To da haka in ya haɗa sallah ka haɗa sallah tare da shi. Ina fata an fahimta. In ya haɗa sallah ka haɗa sallah tare da shi. Kan nan Duk sallar da ka haɗa tare da liman, ka samu sallolin duk a lokacinsu, ko jam'u ta'khir yayi ko kuma jam'u taqdim, kamar inda shi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu lakca yake yi. Za ku yi mamaki, na san ban sani ba ko mu al'umma mu za mu iya yarda da wannan. Mutum ya lakca lokacin magariba ya shiga, a ce a bari, kuma sai ta kallonsa har ya ta lakcar har a lokacin magariba ya ƙure, har a zo lokacin isha'i ya shiga. Kan nan ya zo ya haɗa masa magariba da me da isha'i, kan nan babu wanda ya tanka masa, saboda sun san sahabin manzon Allah ne, yana abin sa ne da hujja da kuma dalili. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Ina kallon za mu dakata a nan gurin. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi hadisi na 331 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu gani.
Idan kamar yanzu ana yanayi na ruwa da abin nan, sai mu'azzin sai ya kiran sallah, sai kira hayya ala salah, kuma kana wajen da yake ruwa ko da caɓin ko da abin da wanda zai iya hana ka abin nan.
Na?
In kai taka sallah a gida, baka bi ka ta waye kenan ita ma.
Gaskiya kayi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani makaho da ya samu manzon Allah sama yake ce da shi, shi fa makaho, garin Madina tana da kwazazzabai kuma ba shi da ɗan jagora. To kuma idan ya ce zai taho masallaci, kaga ga kwazazzabai, ga shi bai da ɗan jagora, ga shi makaho, yana samun kunci kuma komai zai iya faru. Manzala shi babu laifi kai sallaka a gida. Mutumin ya juya, sai manzala ya kira shi ya dawo, ya ce hal tasma'un nida, kana jiwo kiran sallah? Ya ce ina je. Ya ce fa ajib, ka ansa. Domin daga lokacin da ka jiwo kiran sallah, to gaskiya wajibi ne gare ka sai ka zo masallaci. Sai dai idan wato wani abu ya sa baka isa ka zo masallacin ba, misali an fi ƙarfin ka, ana iya faru. An gane me nake nufi? Sai an fi ƙarfin mutum, shikenan. Dalili ya faru, ka yi ƙoƙarin ka zo ɗin, rashin lafiya ta kifar da kai, ko kuma ba motar tahowa, ka yi iya ƙoƙarin ka, ka yi ka zo, amma daga lokacin da ka ji dai an kira sallar na, gaskiya sai ka zo. Da ka zo ka ci wai kai saboda kai dalilinka.
A ba wajen abin ina magana saboda kamar irin yanayi na damuna ɗin. Sai ga wasu malaman, wasu masallatan ba su haɗa sallah ba. Sai ana cikin ruwa sai su kira sallah. Ko da ruwan za ka iya fita ko ya jiƙa ka, ko kuma hanyar da za ka je da ruwa sai ka.
Gaskiya haka za ka fito. Wato abin da yake faruwa shine su ai malaman ne za a karantar, shine in sun ga an yi irin wannan mai ruwan, su ce da mutane kowa ya sallah mai a gida. Wato da a ce ɗan adam yana da zaɓin ya zo ko kada ya zo, da ba a umarce su su ce kowa ya sallah mai, domin umarninsa ake a bi a wannan lokacin. Da aka ko da an yi ruwa zai jiƙe ka, ka yi haƙuri ka shigo cikin mai wannan ruwan, ka zo masallaci a mai a jiƙe jagab, ka yi sallah don Allah. Eh, shi kuma malamin ya ji tsoron Allah, ya daina fito da mutane cikin ruwa ana yi. Na.
Malam, Allah saka da alkhairi. Malam, dan Allah abin da nake buƙata, mana kiran sallah a aikace inda za a ce wa mamu, inda za a ce wa mutane cewa su yi sallah a gidajen dan mu fahimci.
Wurin hayya ala salati ne ba za ka ci hayya ala salati ba.
Na'am.
In kana yin kiran sallah wajen hayya alal mai asala, nan ne ita ba za ka faɗa ba, domin ka ce hayya ala salati ka ce su zo kenan. Nan ne za ka cire ka ce kowa ya sallah mai a gida, shi kenan.
Ka faɗa sau biyu sai kuma mutum ya ƙarasa sallar a inda ake ruwa.
Anya na fahimci tambayar ka kuwa?
Zai ci hayya alal falah kenan, zai ci gaba har Allahu akbar la ilaha illallah.
Sai
Maimakon ya ce hayya alal sala, sai ya ce kowa ya sallah a gida, kowa ya sallah a gida, sai kuma ya ci gaba da cewa hayya alal fala, hayya alal
eh, a sallah a gida mana. Eh. A'a, ita ma hayya ala fala ɗin kowa ya sallah a gida. Ai hayya ala fala ɗin ita ma sallah ce. Eh, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Eh, amma daga lokacin da ka ji an ce ai in ka duba ai wajen hayya ala salati ita ce take nuna me ya kawo mutane. Idan ana son mitin ne a da, sai a ce as-salatu me jami'a. Ai su kiran sallah da ita ake inviting din mutane. Amma kaga nan da kiɗe-kiɗe ne ko? Sai a sa kiɗa a yi rawa, a yi rawa, a ce to ƙungiya kaza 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 mai son kaza tana gayyatar ɗokacin al'umma. To su in ana gayyata kiran sallah ake, ko mitin za a yi A masallaci sai a yi kiran sallah. To in aka zo kiran sallah za a ce as-salatu me? Yanzu sun san ba kiran sallah ba sallah ake so a zo a yi ba. Amma ana so a zo masallaci domin a tattauna me? Wata matsala wacce ta shafi al'umma.
Malam, yin wannan kiran sallah bai hana waɗanda suke a masallaci kuma su yi jam'i?
Eh bana, idan akwai liman ba, in akwai liman sai su jami'i. In kuma liman din ya ce ba za a jami'i ba, kowa ya sallah da shi kadai, shikenan. Idan akwai liman sai a jami'i. Idan kuma ladan din ya kira sallah, dama yana da wani lungu sai ya fada ciki. Kai kuma za ku zo ku ce kuma ku zo ku jami'i a masallacin? A'a. Ka san akwai malaman da suke kallon ko da liman ne sal alwalarsa ta kari, suke kallon babu magana istikhlafi ma, sai dai kowa ya sallah shi kadai. Wallahu a'lam.
Allah gafarta, bayanin haɗa azahar da la'asar. Abinda dalilin da ya sa a haɗa magrib da isha'i zai iya zama dalilin da za a haɗa azahar da la'asar sun ruwan sama. Don kamar last week akwai wani masallaci da aka haɗa sallah azahar da la'asar, ya so ya zama wani ɗan rikici haka.
Saboda me?
Ya so ya zama ɗan rikici. Wasu suka sun kawo wani sabon abu.
A abin da nake faɗi, ai na riga na faɗa muku magana. Ruwa, iska, wato bi itibari nafsiha, ita wannan ruwa ba shi zai sa a haɗa mai sallah ba. To haka ma iska ba shi zai sa a haɗa sallah ba. Duhu ba, a'a, wani dalili ne mai ƙarfi wanda ya sa a sallah, kuma ba za a yi shi kullum ba. Idan ya zama jiki koyaushe haɗa mai shi kuma ya saba sunnan manzon Allah. An gane me nake nufi? Ba haka ake ba. An gane? To ina zuwa. Idan aka yi sallah irin wannan a zahar da la'asar, ana dama a haɗa ta. Idan liman ɗin ya duba yanayi ya ga kai bari mu haɗa azahar da la'asar. An gane me nake nufi? Yanzu ban ɗauko muku misali guda ɗaya kawai. An gane me nake nufi? Kuma misali ma'aikata ne, misali. Kawai wata ran sai aka ce an tashe ku ƙarfe 1. Kuma daga nan kowa zai shiga mota. Ana cikin gosulo har magariba kafin kowa ya ƙarasa gida. Aliman zai ce kun ga abin da ya kamata mu shine bari mu haɗa me. Eh, yanzu wani dalili ya me ya faru, ya sai ce domin in muka tashi nan to fa aka fara tafiya ba wanda zai kai gaci sai magariba ta yi. Da haka bari mu haɗa za da la'asar ɗinmu. Wannan ya halatta a shari'a.
Kamar dogon mitin haka.
Eh, ban san wani irin mutum ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Na ce liman ne ya ce ba za a haɗa sallah ba, ana ruwan sama sai ya ce ba za a haɗa ba. Sai wasu mamu suka ware suka naɗa wani liman sai ya musu sallah.
Ba su da sallah. Wannan ita ce kawai, ba su da sallah. Wato addini fa na da tsari ba. Limi ya ce ba za a haɗa sallah ba, to ba shi kenan ba. Ya ce ba za a haɗa ba, shi ta muka ce bari in gaya muku. Idan duk dalilan haɗa sallah ya tabbata, liman ya ƙi, ya yi daidai. Da haka ba wai kai ba ne za ka ta, a'a, duk dalilin haɗa sallah, ga ruwa, ga iska, ga zuluma, ga menene, ina fata an fahimta, duk ai ya taru. Babu abu, ga taɓo, ga sauransu, liman kawai ce shi ba zai haɗa sallah ba, ya daidai. Idan kuma ka ce bari kai ka je ka me ka haɗa sallah, kai kuma baka da wannan sallah. Dan na?
Akramakallah, na ce to kamar misali mutum ya zo an yi sallar magriba an yi isha, shi kuma ya zai yi, zai haɗa nashi ne shi kaɗai?
Tun da an riga an haɗa sallah a masallaci zai iya haɗa. Ai shi ma yanzu yana biyayya ne ga wannan me limamin yau ya riga haɗa sallah, shi ma sai ya haɗa kayansa, babu laifi.
Akramakallah, ya halasta a ba wanda ba musulmi ba zakka?
Baya halatta. Duk mutumin da ba musulmi ba, ba a bashi zakka. Wasu sukan yi kuskure su ce mu'allafatu qulubihim, sai su ɗauka wa'annan me su ne waɗanda ba musulmi ba. A'a, mu'allafatu qulubuhum su ne wata al'umma wacce ta musulunta amma bata jima da musulunta ba da kuma fahimtar me addini. Shi kuma duk dukiyarsa za a iya bashi zakka domin a me a rarrashe shi ya samu nutsuwa a cikin me addinin. Abinda manzo Allah ya gaya Mu'adh ibn Jabal Shine ita wannan sadakar ka gaya masa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Ana karɓarta daga mawadatan musulmi ne a mayar da ita cikin talakawansu. Da ka zakka ba a ba wanda ba musulmi zakka ko ɗaya, bai da rabo a cikinta.
Ko da an bashi ana iya amsowa kenan.
Saboda tsabar faɗuwa.
An bashi zakkan ne, sai aka fahimci ba musulmi ba ne, sai aka aika aka anso ta.
Ai ba, ai bai ba, bai ba. Wato ku gane, musulunci baya son karanta malamai. An bashi sai aka fahimci me, sai a ƙara kawo wata mana. Da can ka bashi 50,000 cikin zakka, ka ƙirƙiro 50,000 ka ci wancan ta zama me kyauta, sadaka ka masa kawai, ba zakka ba ce. Sai ka ɗauko wata 50,000 ne. Amma yanzu kamar kai ka ba da 50,000 ka ce a dawo a dama da kayanka.
Ko an dawo mishi da shi ya amshi abin shi.
A'a, wannan kuskure ne ai. Wato akwai ɗaya daga cikin magabata da ya shuɗe a baya, zai yi kyauta ne, zai rubuta a ba wani 1,000, sai ya kuskure ya ce a bashi dinari 100,000. Aka duba aka gani 100,000 aka wuce, to ai an yi kuskure a rubuta 100,000, ce shi ya fi ƙarfin hannunsa ya rubuta alheri ya goge. Wannan ita ake so, shine ka zama kuna da value ɗin. An gane? Ka riga ka bashi kaza. Ai an gwada mana shi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ba mu labari akan wani mutum da ya fidda zakka, ya fidda kuɗi ne zai sadaka, ya ba mutum sai ba karuwa. Haka ne? Ya kuma fitar sai ba ɓarawo. To ya kuma fitar ma ya ba mai kuɗi. Duk waɗannan akan kuskure. Amma bai ce a damar da kayansa ba. Ina fata an fahimta. Da haka ka riga ka fitar da kuɗi kuma ka ba wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba, kuma ka dawo ka ce a baka kuɗinka. Malam, ka kai mu ƙasa. Gaskiya. Allah ka ƙara cikin kuɗinka ka ciro wani abu ka bayar, wancan ta zama sadaka da kyauta. Wa alaikum assalam.
Malam, shi wancan limamin da abubuwa dalilai na haɗa sallah suka cika za a haɗa sallah, sai bai haɗa sallah ɗin ba misali. To idan bai haɗa sallah ba, su mutanen masallaci sun cancanci a musu bayani na dalilin da ya sa bai haɗa sallah ba?
Babu. Mutanen masallaci ba su buƙatar wani dalili a gaya musu. Ai ba dole ba ne ai. Ai haɗa sallah ba ta cikin tsari, ba dole ba ne. In mace da kai ba right ba ne, privilege ne. An gane? Mu ne muke ɗauka abu right, privilege ne kawai. Ya yi deciding a matsayinsa na liman ya ce kai dalili ya hango bari haɗa. In yayi ya daidai kenan, ba a taɓa zuwa a ce liman kayi kuskure don baka haɗa sallah ba, babu. Shi yasa su waɗanda suke masallaci ba su buƙatar wannan a gaya musu me yasa.
Amma wannan zai zama dalili ko zai zama kamar hujja ko za a dogara da ita wajen cire liman ɗin.
Eh? Ba ji ba.
Zai iya zama dalili ko kuma ta hujja da za a cire liman ɗin.
Da za su me?
A cire liman ɗin ba.
To ban san wa ya naɗa shi ba. Idan su suka naɗa shi, kaga ai dole ya riƙa musu biyayya ko?
Ciyaman na kwamiti ne dai yan fara da liman.
To ciyaman na community zai naɗa liman, to kaga kuma yana gurin yana so a haɗa sallah, shi liman ɗin yana so ya ci gaba da zama liman sai ya haɗa. Wannan ba zan hana shi wannan siyasarsa ba, ban san ko an gane me nake, ni ba na hana. Amma dai ku saboda yana da wannan me damar ya haɗa, yana da damar me ya ƙi haɗa, yana da wannan damar, kuma bai yi wa kowa laifi ba in bai haɗa ba.
Sai dai malam mutane adalci wanda suke sai dai adalci wanda suke kusa da masallaci.
Eh? Adalci kamar ya?
Kamar misali za ka samu wasu gidajen su da nisa da hanyar da kake faɗi kamar da ruwa da take da abun nan.
Eh.
Sai ga liman kamar gidan shi na nan.
Eh.
Yana ganin duk yanayin da ya kamata ya tausaya mutane bai tausaya musu ba. Kamar yanzu kake da muka kai tambaya akan
Eh, ka san gidansa ka ce da nisa, akwai wasu mutane suna can nesa da masallaci zamanin manzala, suka ce suna so su matso kusa da masallaci saboda suna samun kunci. Sai manzala ka ce diyarukum tuktabu asarukum.
Ba nisan ba
Eh, ya ce akwai lada.
ba nisan kawai nake faɗi ba. Kamar zan baka misali, ni kaina na samu a gidana a Bauchi da aka yi ruwa, hanyar gidana ruwa har kunkuni yake zuwa.
Eh. Baka sai kwale-kwale ba kuma.
Eh, na sassa.
Ya to kaji.
Tun da ruwa ya ɗauke mu da abin nan ba. Masallacin yana ɗan rata da gidana.
Eh.
So da yawa za ga na fita da mota har bonnet ɗin mota ruwa yake riƙewa ba ni iya fita da ita.
Eh.
Na in zan je masallaci.
Eh.
To kaga irin wannan Idan aka kiran sallah, an ce hayya ala sala. Ni kuma na ganin yanayin da nake cikin shiga kunci mai tsananin da mai yiwuwa ruwa zai iya jan mutum. Da ya taɓa jin yaro ya kashe shi a wajen.
Na.
Irin wannan.
Dalilanka duk suna burge ni. Me yasa ba ka zauna masallacin ba idan? Idan kai sallar magariba sai ka zauna har sai an yi isha.
Sai a yi ishan ko ka koma gida.
Sai ka koma gida.
Ka koma gida.
Ya ka kasa?
Ranar da na taɓa ɗauko NTA.
Abin da nake so, ka kasa, sai ka kwana a masallacin. Wato ku yi haƙuri, ibada ce fa. Ina so mu fahimci yanzu wannan wa muke so mu bautawa? Allah muke so mu bautawa, kuma Allah da muka bauta masa muna so ya mana wani abu in return. Ba za mu bauta Allah ba ne haka kawai ƙyale mu, a'a, akwai abin da Allah zai ba mu. Ina so mu fahimci yadda shari'a ta ce irin sallah ce zami, ba liman muke wa sallah ba.
Ya malamin da ke faɗi, ni ina jurewa ne, amma mutane da sun kwaɗayin wannan ɗin ba su iya jurewa saboda yanayin wajen. Shi ne ke faɗi kwaɗayin.
To shi kenan, ku yanzu me ya kamata ku yi? Sai ku zauna da limamin tun da ya zama haka duk sai ku to liman fa muna da problem, gashi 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 ga matsalan mu. Ya fahimce ku, sai ya dinga haɗa muku mai sallah in aka zo irin wannan situation ɗin saboda ku. Amma kada ku ɗauka liman ya yi laifi don bai haɗa mai kai. Bari dai in faɗa muku, babu inda manzon Allah ya umarni sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa sallah, sai dai mun samu ya haɗa amma bai umarni da ita ba. Inda ya umarni da ita ya zama mai wajibi, al'amru tufidul wujub. Sai dai duk abin da muke karanta shine yana haɗa sallah, amma ya yi umarni da me? Babu. Shi zan ce da ku privilege ne, in aka ɗan samu ɗan dama sai a yi shi a haɗa sallah, amma kada ya zama wani subject of wani abin da zai zama na tattaunawa ko kuma ganin wani ya yi laifi wani bai laifi ba. Ana tare da ni? Liman ne za ka zo ka samu wani liman ɗin kuma any slight abu zai haɗa sallah ne, kuma shi ma mutane are not happy with him, sai a ce wani irin haɗa sallah yake. Wancan kuma da baya haɗa shi ma mutane are not happy with him. An gane me nake nufi? So mu dai fahimta liman na da wannan damar, an gane, kuma a bi shi a hankali, a yi masa magana ya fahimta. Ku ku samu limamin ku sai ku masa bayani, malam ga fa matsalar da muke ciki, ta Allah ka rinka taimakawa kana dan haɗa mana saboda irin wannan yanayin da muke fuskanta, saboda ba ma iya zuwa masallacin. Zai fahimce ku insha Allah.
Tausaya ma wasu.
Eh?
Ba ce tausaya ma wasu.
Ya to a'a, ban so a yi amfani da kalmar ya tosaya, domin idan na yarda da wannan kalmar ya tosaya ya nuna cewa kenan da can ba jin tausayin ku. Ka gani kuma na masa na abin da ba na son amfani da wannan kalmar. Yawwa, ka dai dube al'amarin da ya ga abin da yake damun mu. Eh, shikenan ko? To Allah mana jagoranci. Daga kanka zan yi addu'a.
Assalamu alaikum. Aka maka Allah, kamar irin masallacin da ke kan hanya haka wanda yake ba wani liman cikakke haka yana haɗa sallah. Kun liman ya yi sallah a gurin ya tafi, ku za ku iya haɗa sallah ku a wajen?
Dama ka ce masallacin kan hanya ne. Masallacin kan hanya ai bai da liman ratibi. Ko na da shi? Mu abin da muka ce masallacin, wani ma masallacin ba a asuba a gurin. Wani masallacin har abada ba kamar sawaye liman masallacin ba. Domin duk wanda ya zo guri ne aka yi a shiga a yi mai, a yi sallah kowa ya tafi.
Kamar irin na gidan mai haka wani lokaci za
Ai na gidan mai yana da lima.
wani lokaci ba cikakken ba wani.
To in aka sami irin wannan kuka taho ku kuna da yawa za ku zo ku yi sallah, kuka shugabantar da me wani ya limance ku, to shi kuma na da damar ya haɗa muku sallah tun da yanzu kun shugabantar me da shi, tun da masallacin bai da liman me ratibi. Amma in akwai limami ratibi ya yi sallah bai haɗa ba, kuma bai dace ku zo ku haɗa sallah wurin ba. Kai shi yasa ai na faɗa muku, su fa malamanmu da suka shuɗe a baya, jam'i fa aka yi masallaci ba sa yadda ka zo masallacin kai ma kai jam'i, sai dai ka fita waje. Kai Nasiruddin Albani, ku duba dai irin dan ina da dan zahiriyanci haka da sauransu, amma ku duba littafin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna, shi ma ya tafi akan in aka hada in liman ya sallah a masallaci ba za a zo a masallacin a jam'i ba, fita za a yi saboda a mutunta shi. An gane? Lokaci fa yayi.
Malam, akwai wani limami ma ya ce shi baya haɗa sallah, amma kuma in ma kuma musu ma zai iya haɗa musu.
Shikenan, kai ku gaya mar sai ya hada.
Ban san ko ka gane ba, wannan liman ne ya ce baya haɗa me, amma idan mamu suna so sai haɗa, shi kenan. Sai kuma bayani in kuna so ka ce to aka maka Allah a haɗa, sai ya haɗa. Tunda ya ba ku zaɓi, ya ba ku wannan option ɗin. Ku dai fahimci shi liman ne, bai muku laifi ba dan ya haɗa sallah ko mai bai muku laifi ba malam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.